Masu saurare, Assalamu alaikum, da fatan an waye gari lafiya. A cikin shirin namu na wannan safiya ta Laraba, za a ji cewa shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da sanarwar da shugaba Trump ya yi ta tsawaita dakatar da buɗe wuta da Iran har sai an kammala tattaunawa. Wani sabon rahoto ya tabbatar da cewa sojojin haya na Colombia da haɗaɗɗiyar Daular Laraba ke mara baya suna taimakawa ƙungiyar wako dakarun RSF na Sudan a yaƙin basasa da ake a ƙasar. A Najeriya, jam'iyyar hamayya ta ADC ta ce kirarin da take yi cewa jam'iyyar APC mai mulki da gwamnati na haddasa rikici a cikinta da sauran jam'iyyun hamayya ya fito fili bayan da aka ga shugaban ma'aikata na fadar shugaba Tinubu, Femi Gbajabiamila, yana kira ga wani ɗan majalisar wakilai da ya tsaya cikin jam'iyyar ta ADC don ya tarwatsa ta.
To wannan ya tabbatar da maganganun da muke yi. Waɗannan mutanen tun da farko su ne suka rufe jam'iyyar PDP, su ne suka rufe jam'iyyar SDP, su ne suka rufe jam'iyyar NNPP, su ne suka rufe jam'iyyar Labour Party. Saboda ba sa ƙaunar su ga cewa wata jam'iyya ta fuskante su a zaɓe 2027.
To bayan da hukumar zaɓen Najeriya INEC ta nanata cewa bayanan da ake zargin shugabanta Farfesa Amupitan na alaƙa da jam'iyyar APC mai mulki a shafin X ƙarya ne, bayan wani binciken kwakwab da ta ce ƙwararru sun gudanar, wasu masana na cewa maganar ba ta tsaya a nan ba.
Kamar su jam'iyyoyi na siyasa wanda suka miƙa ƙorafinsu akan wannan zarge-zarge ɗin, ya kasance su ma sun samo nasu masu ilimin sun yi kuma nasu binciken. Yanzu ai hukumar zaɓe ita ta ɗauki wanda suka yi wannan bincike kuma biyan su za ta yi.
To za a ji waɗannan da ma wasu rahotannin a shirin wanda ni Muhammad Annur Muhammad zan gabatar. Yanzu za mu fara da labaran duniya tukuna. Shugaban Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi maraba da sanarwar da shugaba Trump ya yi ta tsawaita dakatar da buɗe wuta da Iran har sai an kammala tattaunawa. Mai magana da yawon Antonio Guterres ya bayyana hakan a matsayin mataki mai alfanu da zai bayar da damar diflomasiyya. A wani sako da ya sanya a shafinsa na sada zumunta, Trump ɗin ya yi gargaɗin cewa Amurka za ta ci gaba toshe tashoshin jiragen ruwa na Iran har sai Iran ɗin ta gabatar da abin da ya kira matsayi na bai ɗaya akan tattaunawar.
Throughout this conflict, Donald Trump has used social media and statements on
Wakiliyar BBC ta ce duk tsawon lokacin wannan rikici Trump na amfani da shafin sada zumunta da sanarwar wato da sanarwa ta talabijin ya yi gargaɗi mai kaushi ga Iran. Prime Minister Pakistan da ya Shehbaz Sharif, wanda ke shiryawa da karɓar bakuncin tattaunawar, ya ce yana fatan ɓangarorin biyu za su ci gaba da mutunta dakatar da buɗe wutar har zuwa abin da hali zai yi. Masu zaɓe a Virginia ta Amurka sun amince da sake fasalin gundumomin zaɓen jihar ta yadda sabon fasalin zai iya taimaka jam'iyyar Democrat samun nasarar iko da Majalisar Wakilan Amurka. Sabuwar taswirar da za ta ƙara wato sabuwar taswirar da aka tsara za ta ba da dama ga jam'iyyar ta 'yan Democrat ta samun ƙarin kujeru huɗu a zaɓen da za a yi na rabin wa'adi a watan Nuwamba. 'Yan Democrat dai na buƙatar samun ƙarin kujeru 'yan kaɗan ne a faɗin ƙasar ta Amurka suka wadda ɗan rinjayen da 'yan Republican suke da shi a Majalisar Wakilan, wanda haka zai ba Democrat ɗin damar taka birki ga manufofin shugaba Trump a majalisa. 'Yan Democrat ɗin ta jihar Virginia sun ce sun yi hakan ne domin tabbatar da adalci a tsarin zaɓe ta hanyar martani ga irin wannan tsarin da 'yan Republican suka yi a wasu jihohin na Amurka. Kamfanin da ya ƙirƙiro manhajar ChatGPT ya musanta zargin taka rawa a wani mummunan harin bindiga da aka kai a Amurka bayan da masu gabatar da ƙara a Florida suka fara gudanar da binciken miyagun laifuka a kan kamfanin. Babban lauyan gwamnatin jihar James Uthema ya ce manhajar ta bayar da shawara ga mutumin da aka zarga da kisan mutum biyu a wata jami'a a shekarar da ta gabata. Mr. Othema dai ya ce idan da ChatGPT mutum ne, to da zai fuskanci tuhuma ne ta kisan kai. Kamfanin ya bayyana kisan a matsayin abin takaici da ban tausayi, amma ya ce fasaharsa ba ta sa aikata abubuwan da suka saba doka ko kuma masu illa. To labaran duniya na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta sanar da fara binciken aikata miyagun laifuka akan wata fitacciyar ƙungiyar kare haƙƙin ɗan adam mai suna Southern Poverty Law Center ko kuma SPLC a taƙaice. Babban lauyan gwamnatin Amurka Todd Blanche ya zargi ƙungiyar ta SPLC Da aikata manyan laifuka da suka shafi kuɗaɗe da yaɗa tsana ta bambancin launin fata. Ya ce ƙungiyar cikin sirri ta riƙa bayar da kuɗi ga mutanen da suke masu aƙidar fifita farar fata. Shugaban ƙungiyar Brian Frere ya ce gwamnati ta taso da abin da ƙungiyar ta yi ne a baya na biyan masu tsegunta mata bayanai da ke satar shiga wata ƙungiya ta masu fifita farar fata da tsatsauran ra'ayin riƙau ta Klan. A watan Oktoba ne dai shekarar da ta wuce, daraktan hukumar binciken manyan laifuka ta Amurka FBI Kash Patel ya kawo ƙarshen daɗaɗɗiyar alaƙar gwamnati da ƙungiyar ta SPLC, yana zarginta da ɓata sunan mutane da kuma haddasa tashin hankali. Gwamnati dai ta raba gari da ƙungiyar ne 'yan makonni bayan da aka kashe ɗan gani kashenin Trump, Charlie Kirk. Wani sabon rahoto ya nuna cewa sojojin haya na Colombia da ke samun goyon bayan haɗaɗɗiyar Daular Laraba sun taimaka dakarun ƙungiyar RSF ta Sudan sake kama birnin Alfashir na Sudan a shekarar da ta wuce. Babban mai bincike ya ce wannan ne bincike na farko da ya tabbatar da cewa haɗaɗɗiyar Daular Laraba tana da alaƙa da ƙungiyar ta RSF ba tare da wata tantama ba.
And says the data shows various connections to the UAE.
Wakiliyar BBC ta ce ƙungiyar ta wato bayanai sun nuna alaƙa da daban-daban da haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Ƙungiyar ta da ta yi binciken da Critical Insights Group ta ce haɗaɗɗiyar Daular Laraba da sojojin na Colombia na da alhakin laifukan azabtarwa da dakarun RSF suka yi a lokacin sake ƙwace birnin, wanda yana ɗaya daga cikin mummunar ta'asa da aka yi a yaƙin basasan na Sudan. Har kullum dai haɗaɗɗiyar Daular Laraba na musanta taimakawa ƙungiyar ta RSF. To labaran duniya kenan daga sashen Hausa na BBC. To sai kuma rahotannin da muke tafa da su. Sakataren janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Antonio Guterres ya yi maraba da sanarwar shugaba Donald Trump na Amurka na tsawaita wa'adin tsagaita yaƙin da Amurka da Isra'ila ke yi da Iran. A cewar mai magana da yawan ofishin sakataren janar ɗin na Majalisar ta Ɗinkin Duniya Stéphane Dujarric, matakin na shugaban Amurka babban mataki ne da zai sake yayyafa wutar rikicin ruwa da ke tsakanin ɓangarorin, tare kuma da baiwa tattauna diplomasiya dama da amincewa tsakanin Iran da Amurka. Ga rahoton Khalifa Shehu Dokaji.
Ofishin Sakatare Janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniyar dai ya ja hankali tare da ƙarfafa gwiwar dukkan ƙasashen da su gina tattaunawar tasu ta hanyar samar da maslaha ba tare da karya ƙa'idar tsagaita wuta ba, musamman ta hanyar tattaunawa mai ma'ana ta ban gishiri in ba kamanda. Mai magana da 'yan ofishin Sakatare Janar ɗan Majalisar Ɗinkin Duniyar Stéphane Dujarric ya ce kuma Antonio Guterres ɗin ya goyi bayan matakin Pakistan na shiga tsakani wajen ganin an yi tattaunawar, tare da fatan cewar ƙoƙarin da Pakistan ɗin ke yi na ganin an samar da daidaito zai taimaka wajen ganin an samar da zaman lafiya da warware saɓanin da ke tsakanin ɓangarorin biyu. Tuni da aka samu hawa da saukar farashin man fetur a yankin Asiya nan Laraba, a daidai lokacin da rashin tabbas kan matsayar ci gaba da samar da yarjejeniyar zaman lafiya tsakanin Iran da Amurka ke cikin halin rashin tabbas. A jiya Talata ne dai shugaban Amurka Donald Trump ya sanar da cewa zai ƙara wa'adin tsagaita wuta har zuwa lokacin da aka samu ci gaba a tattaunawar da ƙasashen biyu ke yi, inda kuma ya ƙara da cewar Amurka za ta ci gaba da yi wa Iran matsin lamba ta fuskar tattalin arziki ta hanyar ci gaba da tsare tashar jirgin ruwan na Iran har sai Iran ɗin ta gabatar mata da tayin da ya duba da bukatun ɓangarorin biyu. An da ya samu tashin farashin mai a kasuwar makamashi a ɗaukacin faɗin duniya tun bayan da Amurka da Isra'ila suka kaddamar da hari kan Iran, inda ita kuma Iran ɗin ta mayar da martani ta hanyar rufe mashigar Hormuz.
Khalifa Shehu Dokaji kenan da wannan rahoto. To sai kuma siyasar Najeriya, inda ake ci gaba da suka da kafofin sada zumunta sakamakon wasu kalamai da shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu, wato Femi Gbajabiamila, ya yi a wani bidiyo, inda ya ƙarfafa gwiwar wani ɗan majalisar wakilai Leke Abejide cewa ya tsaya cikin jam'iyyar hamayya ta ADC don ya tarwatsa ta. Ita ma dai jam'iyyar ta ADC ta mayar da martani kan wannan batu, tana cewa zargin da take yi game da kulle-kullen da jam'iyyar APC da gwamnatin ta suke yi na ƙasar jam'iyyun hamayya da ya tabbata. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmed da wannan rahoto.
Hoton bidiyon da ya nuna Femi Gbajabiamila, shugaban ma'aikata a fadar shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, yana yin jawabi a wajen wata liyafar bikin cika shekara 50 da haihuwa na mai ɗakin ɗan majalisar wakilai ta tarayya Honorable Leke Abejide da aka yi a babban birnin tarayya Abuja.
Inda shugaban ma'aikatan ya zuga ɗan majalisar wakilan, wanda ɗan ɓangaren Nafi'u Bala Gombe na jam'iyyar adawa ta ADC ne, cikin kalamai irin na gegece.
Honorable Abejide, I know you to be a committed party man. I know you to be a fighter.
Honorable Abejide, na san kai jajirtaccen ɗan jam'iyya ne, na san kai gwarzo ne, kuma na san kai mutum ne wanda baya so a cuce ka. Saboda haka kiran da nake gare ka shine ka tsaya cikin wannan jam'iyya ta ADC, ka yaƙe su, ka wargaza su. Muna jin daɗin abin da kake yi, ci gaba.
Continue.
Waɗannan kalamai dai suna ta jawo martani, wanda na baya-bayan nan ya fito ne daga ita jam'iyyar adawa ta ADC, wadda ɗaya daga cikin masu magana da yawunta, Faisal Kabir, wanda ya ce yanzu dai abin ɓoye ya fito fili.
Na farko dai mu a wajenmu da kuma dukkanin wasu masu bibiyan abubuwan da suke faruwa, babu abin da ya mana da mamaki sai dai abin da ya tabbatar mana da zargin da muke yi, wanda wasu suke ɗaukar shi a matsayin zargi, to wannan ya tabbatar da maganganun da muke yi. Waɗannan mutanen tun da farko su ne suka rufe jam'iyyar PDP, su ne suka rufe jam'iyyar SDP, su ne suka rufe jam'iyyar NNPP, su ne suka rufe jam'iyyar Labour Party, saboda ba sa ƙaunar su ga cewa wata jam'iyya ta fuskante su a zaɓe 2027. So waɗannan mutanen yanzu ma su ne suka taru tun da farkon higar jam'iyyar mu ta ADC suke ta ƙoƙarin sai sun rufe wannan jam'iyyar, kuma da yardar Ubangiji muna mai tabbatar musu cewa ba za su taɓa yin nasara ba, domin yaƙi ne ba wai da jam'iyyar haɗaka ta ADC ba, da mutanen Najeriya gaba ɗaya.
To amma kuma sai aga kamar wannan wani hasashe ne ko zargi kuke yi kawai.
Ai ya wuce hasashe, ai duk abin da bai faru a wajen rufe jam'iyyun adawa mutanen nan babu wanda ba su yi ba. Sun hana mu wajen da ba mu buɗe ofishin jam'iyya, sun hana mu wajen da ba mu yi taro mu kaddamar da jam'iyya, sun hana mu inda ba mu yi taro domin tabbatar da shugabancin jam'iyyar mu. Sun je kotu suna amfani da wani mutum wanda bai ma san inda ya dosa ba, amma suna amfani da shi domin su kawo mana cikas akan gudanar da al'amuran mu da muka sa a gaba na ceto Najeriya da kwato Najeriya daga halin da take ciki ba. So duk wani mutum da yake Najeriya ya san dai wannan wanda yake kalubalantar mu a yanzu mutum ne wanda bai ma san me zai ba, barantana har a ce bai iya kalubalantar mu idan dai ba wasu ne a gefe suke ɗaukar nauyin shi ba. To don haka wannan abu ne babu magana zargi, abu ne wanda yake a fili, ko mutum bai yin siyasa ya san wannan abun, wannan wanda suke wannan rigima ba su ne ake rigima da su ba, da gwamnatin tarayya ake rigima.
Jam'iyyar APC da gwamnatin ta dai kan musanta ire-iren waɗannan zarge-zarge a duk lokacin da 'yan adawa suka yi su. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To har yau dai a kan dambarwar siyasar Najeriya, masana ilimin fasahar sadarwa a Najeriya sun yi tsokaci kan dambarwar da ta baibaye shugaban hukumar zaɓen ƙasar kan zargin wallafa wasu bayanai a shafukan sada zumunta da ke alakanta shi da jam'iyyar APC mai mulki. A sanarwar da ta fitar ranar wato shekarar jiya Litinin, hukumar zaɓen Najeriya ta nanata cewa bayanan ƙarya ne, tare da cewa wani binciken kwakwaf da ƙwararru suka gudanar sun tabbatar da hakan. Sai dai masana sun ce akwai hanyoyi da ake bi wajen tantance bayanai a shafukan sada zumunta idan har buƙatar hakan ta taso. Ga ƙarin bayani a rahoton Zubair Ahmad.
Kimanin makonni 2 kenan da suka gabata bayan da aka bankaɗo wani shafin X mai ɗauke da sunan shugaban hukumar ta INEC Joash Ojo Amupitan cewa ya wallafa wasu ra'ayoyi da suke nuna goyon baya ga jam'iyya mai mulki ta APC a shekarar 2023. Duk da yake hukumar zaɓen ƙasar ta musanta zargin, inda ta ce Amupitan ba shi da shafin X. A yanzu dai hukumar ta INEC ta bayyana cewa wannan shafin an jirkita shi ne da sunan yin sojan gona domin ya ɓata sunan shugaban hukumar zaɓen, inda ta ce ta ɗauki hayar wasu ƙwararru da suka gudanar da binciken kwakwaf da suka kai ga gano cewa shafukan X da ma na Facebook da aka wallafa da sunan Joash Amupitan ba nasa bane, kuma ta sha alwashin gurfanar da masu hannu a wannan lamari a gaban kotu. To sai dai na tuntuɓi Umar Sali Gwani, wani ƙwararre akan shafukan sada zumunta da kuma binciken kwakwaf, akan yadda ake gane irin waɗannan bayanai.
Waɗannan na'urori da kuma manhajoji da ake amfani da shi wajen irin waɗannan bincike ɗin sanannun na'urori ne a duniya, wanda kuma babu tantama ko jayayya akan yadda ake bincike a gano watakila ko an yi amfani da wayar hannu ko an yi amfani da kwamfuta ko kuma wani abu wanda yake da alaƙa da account na mutum a irin waɗannan shafukan sada zumunta ɗin.
Waɗanne irin masana ne suke yin irin wannan aikin?
Su waɗannan masana ana kiransu forensic experts a turance, wato mutane masu ƙididdiga don su bi bincike na duk wani abu wanda yake aka sanya shi a kan yanar gizo ko kuma a kan na'ura na kwamfuta ko kuma na waya wanda ake amfani da shi yau da kullum. Inda matsalar take shine hukuma ɗaya ce za ta iya ba da wannan tabbacin, Wato ita kamfani na Twitter, saboda ita take mallakar duk wani asusu na ajiya ko bincike da za a iya yi akan abubuwan da suke kan wannan kafar sadarwa ɗin.
Kazalika na tambaye shi shin ko wace hanya ake bi domin gudanar da wannan bincike har ya zama karɓaɓɓe ga jama'a?
Wato kamar su jam'iyyoyi na siyasa wanda suka miƙa ƙorafinsu akan wannan zarge-zarge ɗin, ya kasance su ma sun samo nasu masu ilimin sun yi kuma nasu binciken, wanda kuma zai iya haɗawa har da samun umarni na kotu ɗin don a tantance a kuma samu biyan buƙata. Yanzu ai hukumar zaɓe ita ta ɗauki wanda suka yi wannan bincike kuma biyan su za ta yi. So ba lalle ba ne wannan sakamako da suka ba da babu wani abu akasin haka ɗin.
Wannan matsi da sabon shugaban na INEC ke fuskanta abu ne da ba a saba gani ba a baya-bayan nan. A makon da ya gabata ma wasu da suka ce sun yi binciken kwakwaf, ciki har da jaridar Daily Trust da fitaccen marubuci nan Farfesa Farooq Kperogi, wanda ya wallafa wani abu da 'yan Najeriya suka kalla a matsayin tonon asiri ga shugaban na INEC Farfesa Amupitan. A shafin na X, Farfesa Kperogi ya wallafa cewa bayan bin diddigi na shekara da shekaru na wallafe-wallafen da Amupitan ya yi a shafin na X, ya gano cewa mutumin da aka nada ya jagoranci INEC dan jam'iyyar APC ne ko mai goyon bayan shugaba Tinubu, bayan gano lambar waya da kuma adireshin imel masu alaka da shafin. Zubairu Ahmad, BBC Hausa, Abuja, Najeriya.
Inda yanzu yake ƙarfe 7 na safe ne saura minti 14, haka kuma yake a 'yan gora da ke jihar Katsina da kuma ɗan gora da ke jihar Kano, duka a Najeriya. Za ku iya sauraron mu kai tsaye a shafinmu na intanet wato bbchausa.com, inda za ku iya karanta labarai da dumi, sannan za ku iya tattauna akan labaran da muke kawo muku a shafukanmu na sada zumunta da muhawara.